Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata soyayya kashi na 13. Bayan sun nufi gidan Iya, babu wanda kuma ya tanka ma wani har ma suka isa gidan. Sarkin Gurmi ne da yaran shi, sai kuma Iya da ke gefen shi suna tsumayen su Yazid ɗin. Yazid, me kuka tsaya yi ne tun ɗazu? Muna ta jiran ku sai yanzu ne za ku iso? Nan suka kwashe kaf abin da ya faru suka sanar da su. Matsalar ku ta zo ƙarshe. Maza ku tashi ku ƙarasa gidan, domin kuwa da safe ake kama fara, in rana ta yi tashi take. A motar Yazid suka ƙarasa gidan. Firfitowa suka yi tare da kuma shigewa gidan da ya fara ƙura. A falo suka zazzauna, nan fa Sarkin Gurmi ya fiddo wasu tarkace, yana ta barbaza a cikin falon tare da fara wasu irin surutai. Ya ɗauki lokaci yana wannan surutan kafin ya daka musu wata irin uwar tsawa. Tabbas fataloyi ne guda biyu ke bibiyar rayuwarku, kuma dukkansu sun dawo ne domin ɗaukar fansa a kanku. Rayuwarku na cikin haɗari, don haka bari in fesa wannan turaren domin fara aikin da ke gabanmu. Buɗe turaren ke da wuya kamar wani irin iska mai ba da sauti shu ya fara kaɗawa tamkar iskan makabarta. Kafin su ankara, ƙofofin falon sun rufe kansu da ƙarfi. Wani irin duhu ne ya yi ma falon ƙawanya. Turƙa shi. A can ɓangaren su Usman kuma, rai a matuƙar ɓace ya fito daga ɗakin ya yi hanyar fita. Usman, ina za ka je? Kada ka sake fa ka tanka ma yarinyar nan, ko kuma in ji ka ka je gidansu. Ka bar ta da Allah kawai, komi ta yi duniya ce ai. Inna Habiba ce ta faɗa haka. Amma yanzu ina gani zan ƙyale yarinyar nan ta zo har gida ta ci maku mutunci bayan kuma irin abin da muka aikata suka aikata ma Fatima. Na san da wannan, amma ka yi haƙuri, ka kawar da kanka, za ta kuma ga sakamako, domin yanzu tun a duniya ma ake fara hisabi. Babu yanda Usman ya iya, haka da ya haƙura ya koma ɗaki, don yana da tabbaci inda ya fita ya ga Farida babu abin da zai hana ya tattaka ta. Mahaifiyar Fatima kuwa godiya ta yi ma Allah da ya sa Umar bai gidan ma sa'in da ita Farida ɗin ta zo, da tabbas sai an yi ɓatacciya. Biki na ta ƙara matsowa, Alkamis sai hidima da kuɗi yake tamkar ba fakirin Alkamis ɗin na baya ba, domin tun da bikin ya taho mahaifiyar shi sai dai ta shiga ɗaki ta ƙirgo maƙudan kuɗaɗe ta bashi. Shi kan shi ya rasa inda take samun su, shi ya sanya kam yau ya same ta a ɗaki don ta sanar da shi shin ina take samun maƙudan kuɗin nan, domin hatta dalleliyar mota ta siya ma Alkamis ɗin. Bayan gama tambayar da ya yi mata ne, shiru ta yi kafin ta yi wani murmushi kuma da ita kaɗai ta san ma'anar shi. Allah ne ya buɗa mana, don haka dole ne mu ci mutuncin kuɗi. Albishirin da zan yi maka shine ba mu ba sake talauci har ƙarshen rayuwarmu. Sannan kuma wannan ta kasance tambaya ta ƙarshe da za ka yi min, ba na son tambaya game da kuɗin nan daga yau, kada ka sake. Ihu ya yi tare da yi ma mahaifiyar tashi godiya. Ya fice daga gidan domin yau biki saura kwana 3, yau ne ake gabatar da kamu. Wani murmushin ƙwadaga ta yi wanda kuma ita kaɗai ta san ma'anar shi. Tsadaddun kayan ango da amarya suka saka a ranar kamun, 'yan mata da samari kuwa motoci suka shige aka ɗauki hanyar babban hall ɗin da aka kama za a kuma gabatar da kamun. Wuri ne da ya amsa sunan shi, mutane mamaki ne ya kama su. Ta yawai aka yi ma Alkamis ya iya kama wannan hall ɗin? Yaron da in banda shaye-shaye da neman mata babu abin da ya saka a gabansa, amma yake wasa da kuɗi kwanan nan. MC ne ya fara wasa amarya da ango da suka zauna bisa kujerar da aka tanadar masu. Sifikun wurin ne suka tsaya cak. Shu shine abin da sautin da kunnuwan duk wanda ke wurin suka jiyo mashi. Wata matashiyar budurwa ta ce ma 'yan uwanta, ke Biba, ni fa iska nake ji kamar ma na makabarta, ko dai kusa daga wurin nan akwai makabarta ne? Ni ko ina zan sani, amma kuma dai abin da mamaki, domin tabbas iskan nan ne irin wanda muke ji a cikin fim in fatalwa za ta bayyana. Mun shiga uku, Biba, daina kira mana fatalwa mana. Ke ni fa har na ji ma kamun nan ya fita raina, tashi mu wuce gida. Ta ƙarasa magana tare da kamo hannun ƙawar tata. Duk iyakar ƙoƙarin da MC ke yi ganin ya magance matsala, amma abin ya ci tura. Ba zato ba tsammani sai ji suka yi manya-manyan sifikun sun kawo lokaci ɗaya tare da aman wata irin murya mai firgitarwa, mai firgitar da ruhin bil'adam.
Dariya ce ake babu ƙaƙƙautawa, sai kuma a roshe da kuka. Ganin wannan abin tsoro ya sa MC sakin abin da ke hannun shi. Tuni mutane suka fara guje-guje domin sun san akwai matsala a nan gurin. Ƙarar fashewar gilasan da ke gurin ce ta haddasa wa mutane dukewa. Kafin su yi wani yunƙuri kam tuni ƙofofin hall ɗin sun fara rufe kansu. Wata irin tsawa aka yi wadda kuma ta haddasa tarwatsewar duk wani ƙwan nefa da ke gurin. Matsanancin duhu ya mamaye gurin. Wata irin dariya mai cike da firgita daɗi kuma da tafi suka shiga kokawa a cikin hall ɗin. Hanjin cikin jama'ar wajen ya shiga kaɗawa. Ango da amarya kuwa ido ya raina fata domin sun yi tsamo-tsamo kamar kazar da kwai ya fashe mawa a cikin ciki suna kallon juna. Sautin kuka da jiniya ya shiga kuma tashi, wanda kuma ya sa ba shiri jama'ar wajen kudindinewa da junansu ba tare da kuma sun san ma ko jinsin su ne suka ma haɗe ba, kawai dai matsera ce kawai suke nema. Ba za ku ci bulus ba, ba za ku ci bulus ba, ba za ku ci bulus ba, na ce sai na kuma ɗauki fansa, fansar ruhina. Maganar ta shiga fita cikin amsa kuwa, sai kuma kuka mai cin zuciya biyo baya. Mamaki ne ya kama duk jama'ar da ke cikin ɗakin taron, suka shiga jujjuya maganar a cikin ƙwaƙwalwarsu. Alkamis da Farida hankalinsu da tunaninsu ya shiga yawo a ƙwaƙwalwarsu. Sun kasa tunawa da komai, bare ma su gano shukar su ce ta kuma ta kusa da suka yi suka kusa suke ƙoƙarin girbewa. Cike da firgici haɗi da zaburawar wannan muryar ta sake cewa, zan ɗau fansa a sadda ba ku da wani mai ceton ku. Kun yi abin da ba za ku gama lafiya ba, ba tare da na kuma ɗauki fansata ba. Take kuma sautin da iskar ya ɓace ɓat, a hankali kuma komai ya fara dawowa normal, amma glass ɗin sun riga da sun fashe, sai dai wasu ba su ba. Lafawar komai ke da wuya, ango ya fara nema wa kansa mafita, yayin da kuma amarya ma ta fara ƙoƙarin haka. Nan jama'a aka fara rige-rigen barin wajen. Girgiza ɗakin ya shiga yi, komai na ɗakin ya shiga girgiza, gilasai suka kuma shiga farfashewa, plasma da ke manne jikin bango ta faɗo ta kuma tarwatse. Gunjin kuka na mace da kuma jariri suka shiga tashi cikin murya mara daɗin sauraro. Sarkin Gurmi yayi samu dai ko da hasken falon ne ya dawo, amma abu ya ci tura. Jidda da Yazid kuwa sun cure waje ɗaya suna rusa kuka har da majina. Ita kuwa Iya hanta cikin ta ce ta kaɗa, take kuma wata irin gudawa ta kama ta, tsoro matsananci ya bayyana a tare da ita, ta kuma kurma ihu tana cewa, wayyo Allah na, ni Talatuwa na shiga uku. Wai ni na kawo kaina ga halaka, ku neman man hanya na fice dan Allah. Yau Jidda da ba a ma halin neman taimako take ba, da ba abin da ma zai hana ta ta yi wa Iya dariya. Har cikinta ma ya kusa ciwo, sai gashi kuma babu damar yin hakan. Shi kuwa Yazid wani ɗan haushin Iya ma ne ya kama shi, banda ma abinta ba ita ce ta jefa su a wahalar ba, sannan kuma idan da masu neman hanyar gudu ai su ne na ɗaya, shi da Jidda ɗin, don su suka san halin da suke ciki. Tsawar da aka daka ce ta sanya duk jikinsu ɗaukar kyarma. Gudawar da Iya take kunshewa ta fara tsiyaya a jikinta. Kar ku sake ku ƙara yin abu, ku yi kuma ƙoƙarin dakatar da mu. Domin mu ma sanda aka aiwatar mana da rashin imani babu wanda ya yi ƙoƙarin dakatar da su. Sai kukan jarirai kuma ya shiga tashi a gidan, yayin da wannan macen take kuka mai haɗi da dariya. Sarkin Gurmi cikin ƙwarewa a cikin aikinsa ya daka musu tsawa tare da fara magana. Ku yi min shiru, me aka yi muku da har za ku ɗauki fansa a shashashu da ku? Wata irin dariya ce ta shiga tashi kafin kuma kuka ya biyo baya. Muryar macen ta shiga furtawa. Kar ku sake mana, kar ku sake yi mamu tsawa, idan ba haka ba duk sunanku alakakku. Kuma kai muna ɗan raga maka ne saboda kana da wani ɗan tazara ne da ta ɗan raba mu, amma ka kiyaye mu. Sarkin Gurmi ya yi dariya ya ce, ashe dai kun san gaba da gabanta kenan, aljani ya taka wuta. Za ku faɗa min dalilin da ya sa kuke bibiyar waɗannan bil'adamawan, ko kuwa sai na haifar da kuma mummunan ɓacin rai a tare da ku? Ba za mu faɗa ba, me za ka yi mana? Baka da komai, ba za kuma kai mana komai ba. Sarkin Gurmi ya ce, au, haka kuka ce, to kuma zuba mu gani. Rufe bakin Sarkin Gurmi ke da wuya sai ka ji a wannan duhun kuma wani faɗa ya kaure, ƙarar makamai tana ta tashi.
Tsoro ya daɗa kama su Jidda, ita kuwa Iya ta riga da ta some ma domin masifar ta tafi ƙarfinta. Ganin bala'in da kuma masifar ba na wasa ba ne ba, sannan kuma waɗannan fataloyin sun fi ƙarfinsa, ya sa Sarkin Gumi ba shiri ya nemi hanyar fita shi da yaransa ya ɓace ɓat. Ɓacewarsa ke da wuya, haske ma mai falon komai ya lafa ya dawo normal. Jidda ta jiƙe fuskarta da hawaye da majina ta kalli Yazid, shi kuma da tsabar kuka idanunsa kamar za su faɗo ƙasa. Ga dariya suna so su yi wa junansu, amma kuma ba halin yin hakan. Nan kawai idanunsu ya saka akan Iya. Nan idanuwansu suka sauka akan Iya suka shiga jijjiga ta. A sannan ne ma kam suka lura da babu Sarkin Gurmi da yaransa, babu dalilin su duka. Iya da ta farfado ta zabura a guje ta waje, duk da ta tsufa a tare da ita, amma hakan dai bai hana ta ceton rayuwarta ba. Yazid da Jidda kuwa su ma suka rufa mata baya. Turƙa shi. Akwai wasu mutane masu mutanen ma da sai a hankali a cewa mutum yana cikin wani hali, amma maimakon ya kai kukansa ga mahaliccinsa sai kuma ya manta ma da wannan. Maimakon a ce idan baka da halin yin addu'a ki nema wa kanki ma taimako ta hanyar dogaro da Allah da manzansa da Alƙur'ani, a'a, sai a samu 'yan tsibbu wai su ne masu kawo ƙarshen abin da Allah ne zai kawo ƙarshensa. Allah ya sa mu dace, ya raba mu kuma da son zuciya da kuma mantawa da Ubangijinmu da addu'o'inmu, amin. Shigarsa ɗakin ke da wuya kam ya same ta zaune bakin gado tana wasa da zoben hannunta. Mamaki ne ya kama Usman, ya zuba mata ido yana kallon ta. Ganinsa ya sa ta yi saurin miƙewa tsaye tana masa murmushi kafin kuma ta fara magana. Zan ɗauki fansa yayi Usman, ba zan bari su ci bilis a kaina ba. Ya Usman, na san yin fatalwa ba abu ne mai kyau ba. Amma yaya Usman, abin da Alkamis da Farida suka yi min sai na tabbatar da na ɗanɗana musu ninkin azabar da suka shayar da ni. Fatima da ke a tsaye a ɗakin Usman ɗin ta yi magana tare da ƙashe maganarta da fashewa da kuka kafin kuma ta ci gaba da magana. Ya Usman, ina ƙaunar ku, ina son rayuwa da ku, amma Ubangiji na ya amshe ni, wanda ikonsa ne babu kuma wanda ya isa ya sauya masa. Ya Usman, ban san cewa abin da kuke a gare ni gata ba ne sai yanzu, amma a shirye nake na ɗaukar wa kaina da ku kanku wahalar da kuka sha. Ya Usman, babu gudu babu ja da baya, ɗaukar fansa ya zama dole a gare ni. Usman kasa magana ya zuba wa Fatima idanu, dama shi ya san Fatima ƙanwarsa bata mutu ba. Haba, ya ma za a yi a ce ta mutu? To ai yanzu gashi gata ya gani da idanunsa. Miƙewa yana murmushi ya fito tsakar gida ya samu Inna Habiba da maman Fatima ɗin da ke tsakar gida suna aiki, ya tsaya masu aka yana murmushi kafin ya fara magana. Mama, Inna, dama na faɗa muku Fatima bata mutu ba, amma kuka ƙi yarda, to ku zo ku ganta, tana ɗaki na yanzu nan na ganta da na shiga ɗaki na. Maman Fatima ta kalli Inna Habiba kafin maman Fatima ɗin ta yi wani murmushi na an tada mata tsimin da ke damunta a rai. Ta ce banda abinka Usman, ai wanda ya mutu ya mutu, sannan mutuwa ɗaya ce ba a yin ta a dawo idan har an furta kalmar a tare da kuma mamacin. Inna Habiba wasu hawaye ne suka zubo mata na tunawa da Fatima da aka yi mata da kuma tausayin ɗan nata. Ta ce wai kai Usman, don Allah wai me ya sanya ba za ka bar kanka da tunani ba ne? Eh, haba Usman, ko so kake ne kai ma ka rasa rayuwar taka ne? Wallahi mama da Inna ba ƙarya ne ba, ku shigo ku gani. Usman yana magana tare da kuma riƙo hannun mama da ke yake ita ce a kusa da shi, alama su je su gani ma da idanunsu. Ita kuwa mama bata iya ƙin bin nasa ba, ta bi shi suka nufi ɗakin, yayin da kuma Inna Habiba ma ta rufa masu baya. To, masu sauraro duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.